Gidan naku kenan? Ba ku yi girki ba ne?
Da yake an ɗaura girkin ne.
Ok. Ne yake ban karya ba ne.
Na ya ina wani?
Sannan za.
Yawwa, sannu.
Na yi nisa.
Da na gajiya.
Lafiya lau sir.
Sannu. Shi ne wanda saurayin da kika ce za ki kawo? Kai ne kuka yi shekara 5 kuna soyayya da ita kenan?
Eh, ni ne.
Tunda har kun ɗauki tsawon wannan lokacin, ina ga ya dace ka turo iyayenka saboda ka zo a yi magana aure.
Ai iyayena sun daɗe da rasuwa ai.
Allah sarki. Allah ya ji kansu da rahama. Ba matsala, za ka iya turo kawunanka, in ya so sai su zo sai mu tattauna baki ɗaya.
Kawuna ya daɗe da fisgewa ai. Ya zare, yana nan yana ta tsince tsinten bola wallahi.
Hai. Allah ya ba shi lafiya. Ba wani abu, ba ka iya turo yayyanka sai mu tauna.
To dama yayana ɗaya ne, ina irin masu zuwa ƙasan Turawa a jirgin ruwan nan a sa su a kwantena, ya tafi neman kuɗi.
To ba ku da yan uwa ne ko kuma abokan arziki haka ko kuma makwabta?
Da yake ni lokacin iyayena suna raye irin sun nuna min soyayya. To kowa ya tsangwame ni, yanzu ba ni da kowa, ko abokai ma ba ni da shi.
Ba komai. Aka iya turo mai unguwanku.
Ban daɗe da dawowa unguwan ba, mai unguwanmu bai ma san ni ba.
To na san kana zuwa masallaci, in akwai limami sai ka turo shi kawai sai mu yi magana.
Ai ni nake jan sallah ma a masallaci.
Masha Allah, ai duk wannan abubuwan dama ina yi ne don saboda in tabbatar da nagartanka. To ba matsala, tunda har kana malimanci, to faɗo ya zo da zama. Zan baka aurenta a haka.
To ka san dai yanayin garin nan da ya ba harka ko ina, ƙasa ta ɗau zafi wallahi, ban da wani sana'a.
Ba wannan ba matsala ba ne. Zan baka jari. In so ko da miliyan 2 ne sai ka ɗan fara wani sana'a.
Ai ni ban iya kasuwanci ba, ko irin sana'a hannun nan ma ban iya ba. In aka ban jarin nan tuni zan cinye shi ma, lalata jarin.
To wannan ba zai zama wani matsala ba shi ma insha Allah. Tunda ina da kamfani, zan baka aiki a office, in yi so kawai kaga wannan yan rubuce-rubuce ne kawai.
Ban yi makarantar boko ba fa.
Wai ke kam wannan son ki yake yi kuwa da gaske? Komai na bashi, ko menene aka kawo sai ya tsallake ya nuna ba haka ba. Lalata shi ka fita daga gidan.
Na gode sir. Thank you sir.